الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ɗin ita ce 27 ko da takwas, 27 ba na musulunci, yauwa 27 ga watan bakwai ko shekara ta 1443, wanda yau 1 ga watan uku ko shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Thalathunal Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba a mance ba, muna kan tarihin wannan babban sahabi, wato mai ibada a cikin wannan al'umma, Aliyu dan Abi Talib, wanda wannan shine darasi na biyu a cikin tarihin Aliyu Ibnu Abi Talib. Za mu tashi shahida sayyiduna Ali radiyallahu anhu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam al-mashahida kullaha. Shafi na 54 ko? Shine layin ƙarshe ba? Shafi na 54 layin ƙarshe. Haka ne ko? Aliyu dan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, ya halarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama almashahida kullaha, ya ƙoƙa gaba ɗaya. Duk yaƙin da annabi ya je, Aliyu ya taya shi. Ana ganewa? Wannan shine adalcin Ahlus sunna. Idan da wa'anda 'yan shi'a suke ƙi alkhairin su zai zo, ba za su faɗi ba. Ana ganewa? To amma su Ahlus sunna ba su ƙin kowa, ba su ƙin Abubakar, ba su ƙin Umar, ba su ƙin Uthmanu, ba su ƙin Aliyu. Ana dai gwada wa duniya cewa Ahlus sunna maƙiyan Aliyu ne, ko ba haka ake nuna ba? Ba mu da ƙiyayya da shi ko ɗaya, bal muna ganin wajabcin ƙaunar sama, dole ne a ƙaunace shi. Dan uwan manzon Allah ne Aliyu dan Abi Talib, surikin manzon Allah ne. Ya ba da gudunmuwa a wannan addini wanda ya cancanta a yi masa jinjina. Don haka mu a wurinmu Aliyu babba ne. Illa ko da maƙiyan Allah sun zagaye duniya suna faɗin cewa ahalus sunna ba su san Aliyu, to dai mun san ƙarya suke yi. Shi ko sharara ƙarya wurin ɗan shi'a kamar wani rukuni ne daga cikin rukunan shi'a, ka zama maƙaryaci. Ana ganewa? Eh, ga rawani kamar gammo, amma ƙarya kuma yadda ka san abin nan gidan rediyo, haka suke. To kaji, Aliyu ya je ya ƙoƙa tare da manzon Allah. Lam yakhtalif an ghazwatin min al-ghazawat, ba yaƙin da Aliyu bai je ba illa ghazwat Tabuka, sai yaƙin Tabuka. Gazuwa da aka yi ta Tabuka, ba wai an buga yaƙin ba ne, amma an je yaƙin. To wannan yaƙin ne kaɗai bai je ba. Wallati talaba nabiyyu alaihi salatu wassalamu min Ali radiyallahu anhu an yakuna khalifatan ala al-Madina. Dalilin rashin zuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya umarci Aliyu ya zama a madadinsa a nan ina a Madina, ya zauna ya yi ayyukan annabi a nan garin Madina, ya yi magana madadin manzan Allah, ya yi hukunci madadin manzan Allah, ya yi tsare-tsare, ci gaba da tafiyarwa har lokacin da annabi zai dawo. Ashe kaga ta nan irin wannan khalifancin ma sai ka ce Aliyu ya fara yi. Ana ganewa? Kuma annabi ya yarda da shi, ya yarda da girmansa.
Kuma kana iya dubawa cikin ɗalibai mabiyanka ka ce na zo ka yi kaza, bai nuna saura ba su da daraja ba. To kaji, to daga nan lakin na hadha talaba kana ghariban ala shuja'il batali. Sai dai wannan buƙata da annabi ya kawo, maza za su fita yaƙi, Aliyu ka zauna a Madina a nan madadina, sai abin ya zama baƙo a wurin shi. Irin wannan buƙata ta annabi sai ta zama abin mamaki wurin Aliyu. Fasa'ala, nan take tambayi manzon Allah, hal hadha al-amru bi sababi taqsirin minhu ya Rasulullah? Shin wannan umarni da aka bani na zaman gida, shin wata gazawa ta aka gani aka ce in zauna a gida? Faƙale ce a tukhallifuni fi subiyani wa nisa'i? Yanzu ya Rasulullahi, maza na fita faɗa, ni kuma a aje ni cikin mata da yara. Eh, da za a zo faɗa, a ce za a yaƙi, a ce munafuki zauna a gida, zai ta jin daɗi hada irin gudan nan ta mata. Sau dama munafuki ne, amma bardi to shi inda ake faɗan yake son zuwa. Ana ganewa? Wannan ya gwada maka Aliyu dan Abi Talib ba munafunci a zuciyarsa ko kaɗan. Ya Rasulallah, yanzu cikin mata za a banne da yara. Wa ma kana minan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama illa an radda alaihi bi jawabin lam yakhtur lil bariz al basil ala bali. Ba abin da ya fito daga bakin manzon Allah illa an radda alaihi bi jawabin, annabi ya maida masa amsa wanda lam yakhtur lil barizi al basili, abin da bai taba zuwa ma wannan albarizi bayyananne, albasil gwarzo nan daga mubaraza, mubaraza shine fito na fito. Wannan irin barde wanda ya bayyana kansa, ko ka ce bayyanannen barde, an gane magana, tambayar da annabi ya mai lam yakhtur lahu ala bal, bai taba kawo tunanin annabi ko haka ne, wato amsan da annabi ya bashi bata taba zuwa mashi a rai cewa annabi zai gaya mashi haka ba. Shi Aliyu tunanin shi yayi wani wuri, tunaninsa ya tafi cewa laifi yayi, dalilin laifin da yayi ne ma ya janyo aka aje shi a ina, a cikin mata da yara. Don haka bai haƙura ba sai da ya tambayi dalili, ce ya Rasulallah, gazawa ta ce, wani laifi ne, me na yi? To amsar da annabi ya bayar wata amsa ce da bata taba zuwa cikin tunaninsa ba, shi Aliyu kenan. Qala sallallahu alaihi wasallam, yanzu ga amsar na annabi zai bayar. Ya ce ala tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin ba ka yadda ka kasance a wurina irin matsayin Haruna a wajen Annabi Musa ba? Ya ce ukhlufni fi qaumi, ko ba haka ba ne? Wa aslih wala tattabi sabilal mufsidin. Kamaye ni ka tsaya matsayina yanda Annabi Musa ya ce wa Annabi Haruna ya tsaya matsayinsa a matsayinsa na jagora mai tafiyarwa, ko yanzu kai ma ka zauna a jagora ka ci gaba da tafiyarwa. Shin baka yadda da irin wannan mukami in baka shi ba? Illa annahu la nabiyya ba'di. Sai wannan magana ta yi daɗi. Da yau 'yan Shi'a da iya can aka tsaya da ka ji taratsi. Sai annabi ya ce illa annahu la nabiyya ba'di. Sai dai yadda al'amari yake babu wani annabi a bayana. Eh, ba yadda za a yi annabi Aliyu, ba zai yiwu ba. Eh, la nabiyya ba'di. To wannan kenan. Ma a azamahu min wusa, kai wannan irin matsayi ya kai girma. Innahu wisamun min tirazin la nazira lahu. Wani irin matsayi ne da ya fito cikin tsarin da ba irinsa. A dai irin maganganun da annabi yake yi, to dai ba wanda ya samu irin wannan magana. Wa ba'da iltihakin nabi sallallahu alaihi wa sallama kenan bin rafiqil a'la kenan ko, kana Aliyun mawdi at-taqdiri wal ihtirami. Ko da bai kawo shi nan ba, yana nufin za a kaddara shi. An bayanci magana? Wa ba'da iltihaqin nabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan saduwar annabi dawa bin rafiqil a'la. Ba mun saba wuta wannan magana ba, to ko bai rubuta annan ba, kai tuqaddiruhu.
Sai ka kaddara akwai bin rafiqil a'la. Bayan komawan annabi zuwa ga Allah, kana Aliyun mawdu'at taqdiri. Aliyu ya kasance gurbin yarda, wato yana cikin mutanen da aka yadda da shi, wal ihtiram ake bashi girma, wata bajil ake daraja shi, wata azim ake girmama shi. Wa ke masa irin wa'annan takadiru, ihtiramu, tabajiru, ta'azimu? Min al-khulafa'i thalatha, a wajen kalifofin nan guda uku. Ana ganewa? Abubakar, Umar da Uthman. Tunda annabi ya koma ga Allah, babu wani ɗaya daga cikin waɗannan kalifofi face yana mutunta Aliyu. Shi yasa aka ce bayan komawar annabi zuwa ga Allah, to dai a wajen khulafa'u thalatha Aliyu ya kasance mawdu'at taqdiri wal ihtirami wat tabjili wat ta'zimi. Ai an gane magana. Wato saboda wani abin ba sai an tsaya wuri ɗaya a daɗe ba, idan ana haka sai karatun ya zama baya matsawa. Shi yasa ina ganin kamar an fahimta, sai in yi gaba. To radiyallahu anhum. Walamma alat al-khilafatu ila aliyin ridwanullahi alaihi. Ana nan wata rana Abubakar ya koma ga Allah, ana nan wata rana Umar ya koma ga Allah, ana nan wata rana Uthman ya koma ga Allah. Sai ga mulki ya dawo hannun Aliyu, shine khalifa. Eh, Bahaushe ce sannu ba ta hana zuwa. Eh, a kwana a tashi. Eh, jariri menene? Ango ne. Bahaushe, a kwana a tashi jariri ango ne. Mafi yawan abin da yake damun mu a yanzu babu kaman gaggawa. Eh, ai kaga ko yanzu ana matsawa cewa a ba matasa mulki, gaskiya ne. Amma wane irin matasa? Kana nufin 'yan Yahoo? Da ko ba haka ba? Eh, idan wannan ita ce barnan 'yan siyasa dattijai, malam, in aka ba matasan 'yan siyasa, Allah kaɗai ya san abin da za su yi. Barna za su yi, za su zama muluk ne. Idza dakalu qaryatan afsaduha. Duk mutumin da baya da tarbiyya baya iya jagoranta al'umma. Matsalar waɗannan mutane, kullum muna faɗin wannan, babu tarbiyya tattare da su. Babu tarbiyya. Waɗannan 'yan siyasa da kake gani, babu tarbiyya tattare da su, illa nadir wa nadiru la yuqas. 'Yan kaɗan ne ƙwarai suke da tarbiyya. Shi yasa koya ka tsoma kafa cikin su, gwargwadon yadda za su wulaƙanta ka, kuma ba sa ganin daraja ka ko daraja abin da ke tare da kai. Wannan ka kalle su ka gani. Idan ɗan siyasa yana iya mara wa ɗan uwansa na jam'iyya ya bar ɗan uwansa musulmi, malam, wannan ba amanar da za a ba shi riƙe. Duk mutumin da yake iya mara wa arni ya bar ɗan uwansa musulmi, malam, duk abin da ka ba shi na amana ba zai saurare ka ba. Kuma yaya aka yi? Shi yasa idan Allah ya kawo wani abu sai ya tona asiri. Nan kusa ba wa siyasar kirki ba, siyasar ƙaramar hukuma, ya kake ganin abun? Eh, kuma mu musulman ga rashin tarbiyya. Wannan musulmi ne, wannan musulmi ne, da ɗaya ya ƙyale wa ɗaya, gara su kife tare, kuma ko suka kife. Ba su da mutunci wurin Allah, ba su da mutunci wurinmu, ba su da mutunci wurin siyasar tasu. Haka suka ƙare da yaran nasu a banza a wofi. Kuma ƙarshe gobe da wannan da wannan su tafi wurin arnan can neman alfarma. Eh, ka taimake mu, mu ne muka yi takara da kai muka faɗi. Ce manyan sakarkaru ku zauna can, an jima taimako zai zo. A to shine mana. Kuma ba nan kaɗai aka yi haka ba, can wata ƙaramar hukuma can ta kan iyaka ana nan ana wannan rigimar. Gara gara su ce mu haɗa kai a ci zaɓen, sai mu dawo mu ci gaba da rigima. Shi ma ƙarshe irin waccan za a taɓa yi. Kai malam, wani abu malam, me ya janyo wannan wai? Saboda ba tarbiyya, ba wanda ya isa ya ce su yi ko su bari. Su waɗancan bayan da za a yi biyu su fito suna faɗa har a kai babban zaɓe ba su daidaita ba. Zai yiwu mutum biyu su fito suna faɗa, sai dai idan ya su ya su ne. Amma in dai akwai wani rival, wani kishiyarsu ta wajen addini, tuni za a kira su a tsawata musu. Kuma ko da ba ɗariƙa su ɗaya ba, Da ɗan Katolika da ɗan Eko ne ko Ekwa ne? Ekwa. Za a kira su a daidaita su kuma su haɗe su yi aiki tare saboda muradin su su haƙa su ta cimma ruwa. Amma mu namu fa, yadda ka san an musu wanka da ruwan hauka, ba wanda yake ganin mutuncin ko wani malami ko wani kaza. Duk da yake su ma malaman ka koma za ka samu zube suke a ƙasa. Shi yasa duk abin ya jagule, abin ya zama wani iri. Idan aka yi haƙuri matasa, mulkin nan na zuwa hannunku idan kuka yi mai kuka yi haƙuri. Amma kullum gaggawa ake yi. Yau ko da cikin addini himalan za ka ga matasa so suke su ƙwace ragamar malinta daga hannun malamai. Ɗan ƙaramin malami wanda bai karatu ba, bai san karatu ba, ƙoƙari yake ƙwace malinta daga hannun dattijan malamai, saboda shi ma a san shi, abin da ake basu a bashi, inda ake kai su a kai shi. Malam, idan rashin yi dan Allah ya shigo cikin al'amari, to za ga al'umma tana zubewa ƙasa, ka rasa yadda aka yi. Rashin yi don Allah duk shi kawo wannan. Da akwai yi domin Allah ba za mu faɗa cikin wannan ba. Ta ala ayi hal, shi dai mumini yana koyo ne daga kuskuren baya. Abinda za mu ce, Allah ya sa wannan ya zama wa'azi, domin in bai zama wa'azi ba gaba ma za a sake yi, kuma an saba yin irin wannan a ƙasar nan. Kuma bisa dukkan alamu kana kallon abin da zai zo a babban zaɓe, akwai alamu haka. Kowa so yake sai mulki, mulki dai, mulki dai. Wato babu manufa irin na waɗancan mutanen farko. Wane zo ka je waje kaza, ni in tsara nan wurin. Tabɗi ka girma ka banni a ce ma babba ni ƙarami ba zai yiwu ba. Allah ya gyara zukatanmu. To dai yau ga Aliyu ya zama khalifa. Kabilaha ala kurhin wa madadin. Aka damƙa wa Aliyu jagoranci, ya karɓa yana mai ƙin wannan jagoranci. Wa madadin, yana mai ƙyama. Madad shine ƙyama. Duk wanda ya karɓi mulki baya so, yana ƙyama, zai samu taimakon Allah. Duk wanda ya karɓi mulki yana kwaɗayinsa, malam, sai an ga wallansa tun da safe, sai an ga gazawarsa. In dai kwaɗayin abin yake, yana nemansa, to ko Allah ba zai shigo ciki ba, kuma Allah ba zai taimake shi ba. Kuma wannan magana manzon Allah ya faɗe ta. Ai kaga an gama. Kwaɗayin mulki, Aliyu ya karɓi wannan mulki yana cikin ƙi da ƙyama. Sun mattaba fihim siyasata Umar. Da ya damƙi mulkin sai ya biyo irin siyasar Umar. Kasa wanda ce ana karatu ana shigo da maganar siyasa. To kana ce ba siyasa a musulunci? Mu muke da siyasa, waccan tasa hauka ce. A sha ƙwaya ana zagayawa titi ana zagin mutane, shine siyasa? Idan kana son ganin siyasa, zo ka ga siyasar manzon Allah, ka zo ka ga siyasar Abubakar, ka ga siyasar Umar, ka ga siyasar Uthmanu da Aliyu da sauran sahabbai. Mu ne 'yan siyasa, mu musulmi, mu muka koya wa duniya siyasa. To kaji, ka je ka tambayi wa'innan turawan yaushe suka fara rubutu da karatu. Bil amsil qaribi, shekara nawa? Dududu shekaru ne kaɗan. Mu ko muna rubutu da karatu sama da shekara 1000, rubutu da karatu. Amma yau sai wani ya dube mu ya ce mana mu ne jahilai, wai babu civilization. Sai malam, kai ba ƙaramin daƙiƙi ba ne kai ba. Duk wanda ya ci mutuncin tarihin musulunci ya kare masa can a kansa. Idan baka san tarihi ba, ka tambayi wanda suka sani yaushe ne su suka fara. Illa idan ka ce mun yi sakaci an karɓe a hannunmu, to ka faɗi gaskiya. An karɓe ilimi a hannunmu, an mai da mu mai 'yan kallo, mun koma 'yan kallo. Wannan kayi gaskiya. Kuma ko yanzu in ka lura ba ma iya karatu, kuma ba ma iya ɗaukar nauyin karatu. To kaji, ba mu iya karatu, ba mu iya ɗaukar nauyin karatu, kuma babu da tunanin ƙirƙiro wani abu. Mun zauna muna jira wani ya ƙirƙiro mana. Waccan dai magana da suka faɗa cikin protocol ɗin nan, suke cewa menene Al-umayyina lam ya'ud al-umammiyina qadirina ala tafkiri fi masail al-ilmi duna musa'adatina. Lam ya'ud al-umammiyina qadirina ala tafkiri fi masail al-ilmi duna musa'adatina. Kirari suka yi Yahudu, suka ce yanzu dai mun karɓe ilimin duniya, wanda ba mu ba baya iya yin tunani ya kirkiro wani abu na ilimi sai mun taimaka mashi. Kaga ku wanda ya faɗi wannan magana ai ya shirya ne, ce yau dai kan mun kai ga nasara, har ya zama 'ya'yan da ba 'ya'yan Yahudawa ba ba sa iya zama su kirkiro ko da wannan sai mu mun taimaka musu. Kuma yau da za a buɗe kamfanin yin wannan a Najeriya, to za ka samu kayan aikin kamfanin kawo su ake. Ana ganewa? Karafunan kaga har yanzu dai magana da suka faɗa ta me ta tabbata. Ba su faɗi wannan magana ba sai bayan mun lalace, a lokacin da suke riƙe da littattafanmu na karatun larabci da na karatun likitanci da na karatun injiniyanci da sauransu, suna can a hannunsu, da yawa ma suna rubuce da larabci, wayanda suka sace a garuruwanmu suka mai da su masdarin iliminsu. Idan al'amura ya rikice musu ɓangaren administration, sai su zo su karanta administration na manzan Allah, tsarin tafiyarwa na annabi, sai su samu mafita. Shi annabin suke ƙi ba iliminsa ba. Idan suka gane sai su sa a cikin aiki. Kaman tsara lokaci, wa ya zo da wannan? Annabi Muhammad. Lokacin da aka yi da kai za ka zo aiki, ka zo lokacin, ka tashi lokacin, kuma in ka zo ka yi aikin saboda Allah, kuma ya zama akwai mai, akwai sacrifice, akwai sadaukarwa, za ka yi aikin domin Allah. Malam, mu ɗin nan al'umma ce wanda muka ɗaga da ilimi, da muka yi watsi da ilimi sai muka zube, na duniya da kuma na addini. Sai ne zo ce wai ba mu da civilization. Kaji, saboda ya rena mu. Har yanzu ka lura da mutanenmu ba su san komi ba, kuma kalma da kalma. To kaji, so don haka da Umar da Aliyu ya tashi sai bi siyasar Umar. Mun dai san siyasar Umar. Fa hamalar dirrata kama hamalaha, shi ma ya ɗauki sanda kamar yadda Umar yake ɗaukar sanda. Kenan a cikin ya kalli mulkin Abubakar, bayan ya kalli na Annabi, ya kalli na Abubakar, ya kalli na Umar, ya kalli na Usmanu, sai ga cewa bari ya ɗauki irin tsarin Umar. Ana ganewa? Umar ɗan Khattabi. Sai ya ɗauko irin tsarinsa, shi ma ya samu sanda yana zagayawa kasuwa. Wa tashabbaha bihi fi zuhudihi wa khawfihi wa adalihi wa wara'ihi wa buka'ihi wa hukumihi. Duka waɗannan abubuwa ya ɗauka da Umar. Ya yi kwaikwayon Umar a wajen gudun duniya. Ba ka shugabanci sai ka guji duniya. Bai yiwuwa ka manne wa duniya kamar ƙuda da zaƙi sannan kuma kai daidai. Wa khawfihi, da tsoronsa ga Allah kenan ko, wa adilihi, da adalcinsa, wa wara'ihi, da tsantseninsa, wa buka'ihi, da kukansa, kai wa hukumihi, da yanayin hukuncinsa. Yadda Umar yake tafiyar da al'umma haka Aliyu yake yi. Wannan zai gwada maka in dai ana son gyara, malam, matuƙar gwamnati bata hukunta masu laifi ba, to ba za a daina laifi ba. An gane maganan? Matukar gwamnati ba ta hukunta masu laifi, ba a taɓa daina laifi. Dan ka ji wani ya fito ya ce wai ba za a samu gyara ba sai mun gyaru, to yana faɗin ra'ayinsa ne. Ana ganewa? Ra'ayinsa ne yake faɗi. Hukuma tana taka rawa ainu wajen gyara al'umma. Wato yanzu idan ka ɗauko ɗan Nijar, ka ɗauko ɗan Najeriya, kana tafiya da su, malam, tun a shiga jirgi za a gane taron 'yan Najeriya nan ba su da tarbiyya, ba su saba da bin doka ba. Waɗannan 'yan Nijar ɗin sun fi su bin doka. Ka je ka duba nan nan kusa, saboda su a ƙasarsa ana hukunta mai laifi. An gane ai? Mu a Najeriya, ko jiya ne nake karantawa, wata mata sake cakawa mijinta wuƙa ya mutu. Haka ne ko? Ka ci gaba da kirgawa, za ka ga nawa za ka samu cikin shekara guda. Za a ci gaba da cakawa miji wuƙa yana mutuwa. Wannan ba za a bari ba. Kidnapping ba za a daina ba. Duk abin da ka sani na barna ba za a daina ba. Sata kuɗin gwamnati ba za a daina ba. Duk abin da ka sani na barna da shan ƙwaya da duk wata fitina ba za a bari ba. Dalili, ba hukunci. Malam, ko a gidanka ka zama talasuru ka gani, ka zama kamar wani talatalo, ka ce kowa iya abin da ya ga dama.
Za a ga abin da zai biyo baya. A gidan sai an samu wani ya taska mamari. A gidan sai an samu wanda zai taska mamari. To amma idan ka tsaya kai ne namijin gidan, idan wannan ta ɗauko sharri ka dakatar da ita, waccan ta ɗauko tsiya ka taka mata burki, wannan ya so ya bauɗe ka tallabo shi, wannan ya yi can ka jawo shi, sai ka ga gida ya miƙe ƙarƙashin jagoranci. Idan ƙarami ya rena babba ka hukunta shi, zai gane cewa shi ƙarami ne, wannan babba ne. To amma haka muke? Ko ƙasashe kaje, sunanmu ya riga ya ɓaci 'yan Najeriya. Kuma idan an faɗa ce an zage mu, ba haka muke ba? Eh? Wanda ya taɓa zuwa aikin hajji Saudiya zai faɗa maka, wanda ya taɓa zuwa Umara, duk inda aka yi doka sai mun karya ta. Saboda mun saba ƙasanmu ba abin mai, ba abin doka. Idan ka ɗauko 'yan sanda ka fara da su waɗanda ake biyan su kuɗi don su tsare doka a Najeriya, yau ɗan sanda ne ana gosulo sai ya fara bin wanwe kuma ya sa sarin saboda wawa ne, sai mutane su bi shi. Wato kun ga yadda ake yi, kun ga yadda ake karya doka, wi wi wi, sai a bi shi da yawa sai hanyar ta toshe. Ɗan sanda fa, eh, shi kuma soja abin da aka ce kada a yi a ƙasa sai ya karya dokar, sai ya ɗauko hular soja sai ya sa a dashboard ne ko? Eh, da ka zo za ka hukunta shi kana ɗaurar safety sai ya nuna ma. Ba haka muke a ƙasar nan ba? To ya za a samu gyara? Ta ina za a same shi? Idan mutum ɗan majalisa ne sai ya daina wa motocinsa takardu, kowace rubuta reps 1, ko ba haka ba ne? Shi ba zai biya kuɗi ba. Kai da kake cin kuɗin ƙasar, kana moran kuɗin ƙasar, baka biya kuɗin takardu ba, ni ne zan biya? Jama'a kuna fahimta wannan? Wallahi da za a yi karatun nan ya ishe mu har gari ya waye. Alƙalai karya doka. Idan kai uwa uba ka ce shugaban ƙasa, ko da mutum barna ya a gwamnatin, cewa ya kai ku cire shi, a cire shi ko a kai shi bursuna a hukunta shi, wane ya kamata za a yi? To ba hukunta shi ba. Malam, sai ya kai mutum yana tsoron yin laifi kafin ƙasa take zama lafiya. Ya san cewa in aka damƙe shi, kar ka ɗauka mutanen China mumine ne, a'a ba mumine ba ne, wallahi doka ce suke tsoro mai tsanani. Abu biyu ne ke gyara ɗan adam, abu biyu, ko dai tsoron Allah ko tsoron hukunci. Shi yasa da Allah ya saukar da wa'azi sai ya saukar da mai hukunci. Da Allah ya saukar da wa'azi, in an ma wa'azi ka bari ka huta, idan baka bari ba sai hukunci ya casa ka sai ka bari. Da yawa ko suna bari ne don tsoron hukunci. Ana ganewa? Da yawa suna barin laifi ne don tsoron hukunci. Don haka duk wanda ya zo ce wai ai mu din ne muka lalace, don bayan ka lura a kasuwa muna awo, muna tauye mudu, muna kaza, gaskiya ne, muna tauye mudu, gaskiya ne. Ni ne ma'aikaci, na zo aiki ba a lokaci ba, ba abin da aka mun, yaya sai kuma na zama laifina ne? Ba laifina ba ne, laifin dokar ƙasar ne. Kana zuwa ga takarda an kore ka, saura ba buƙata a yi musu wa'azi, gobe kowa zai zo da wuri kuma zai yi abin da ya kamata. Ko ba haka ba? Mutane suna ganin gaskiya sai su kauce wa gaskiya, suna ɗora wasu laifi. Ɗazun nan wani yana gaya min wannan, wallahi abinci ake siya ana tarawa in yi tsada. Yawa, ku ne kuka ce a toshe boda kar a shigo da abinci, ko? Aka daina shigo da abinci sai ya tsada. Da an yi noma akwai wanda kafin a yi girbi zai ba mutane kuɗi, wanda kasuwancin ma da bai ma halatta ba, mutum ya sai abin da bai tabbata ba, ko ba haka ba? To haka zai je ba a girbi ba ya ba shi kuɗi, in ya girbi sai ya siya, wani ya kai gidan kaji a niƙe, tunda kaji sun fi mu daraja, kuma ana kallo. Wani kuma ya ɗebo abincin ya je ya sa a wani sto ya aje sai ya yi tsada. Kai dai wahala kanmu take karewa. Yanzu wannan mugun ɗayan biyu, ko dai hukuma ta taka masa birki ta hana shi ɓoye abinci, ko hukuma ta sa a tuttuƙo abinci daga waje, shi wannan mugun ya karye. Jama'a kuna fahimta? In ba haka ba talaka zai ci gaba da ɗanɗana azaba. Kuma ko ɗanɗana azaba to na dai yaran da suke yi ne, ko ka hana mutum abinci ba ka hana shi yin kashi, baka isa ba. Eh, ana ganewa ai. Ka tatsa mutum kuma ka hana shi kuka ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, mu gaya wa kanmu gaskiya, babu inda za ka ga hukuma ta lalace har ma an zaɓe ku ne don ku kawo tsari. Yanzu nan da za a fara gosulo a nan wurin, a wannan layin sai kaga an yi layi huɗu ko biyar na motoci. Mutum ya tsaya inda ya ga dama. Kai, babu dai kan gado ƙasar. Shari'ar da za a yanke ta kwana 2 sai an maida ta ta yi shekaru. Ai ga dai shari'a wanda ya kashe yarinya ko? Eh? Lauyoyi aka bashi. Yanzu ma cewa aka yi ya ce bai yi ba, tawo ka ta kanka ka ce ba kai ba. Ni kashe ta ne kadai ban daddatsa ta ba, kashe ta ne kadai amma ban daddatsa ta ba. Ya faɗi wannan ai ya fa ƙirga. Ya faɗi da turanci, ya faɗi da Hausa. Sai lauya ya ce a'a, ka ce ba kai ba ne. Abin nan ɗinka ne, inuwarka ne ko menene menene yawwa shine yayi. Ba kai ba ne. Duk al'ummar da ta mai da shari'a sukhriya, abin izgili, wallahi ba yadda za a ta zauna lafiya.
Mala a wata majiya ma an ce yana da taɓin hankali.
Ai da wannan za su fidda shi. Duk wanda ya barna sai lauya ya ce na taɓin hankali. Wannan abin da ake yi muna ganin abin arziki ne. Allah ta'ala ce ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati duniya. Allah ce ku ɗin nan dai kun yi jayayya, kun tsaya musu a rayuwar duniya, kun kare su a rayuwar duniya, kun ba su duk abin da za ku ba su na kariya. Faman yujadilullaha anhum yawmal qiyamati, waye zai ja da Allah ya tsaya masu a gaban Allah? Amman yakunu alaihim wakila. Allah ne ma yake ma in za a samu mai tsaya musu. Eh? Su ne mutanen da sai an kaɗa kansu an ce su tafi wuta, ƙungiya ƙungiya, sai an tasa su za a wuta. Allah ta'ala zai ce waqifuhum, kai ku tsaye da su, innahum mas'ulun. Akwai sauran magana, ba za su wuta haka nan ba sai sun sha wulakanci. Allah ya tattaro su ya ce malakum la tanasaruna. Yau me zai hana ku yi taimakekeniya? Yau me zai hana ku haɗa kai a zauna a yi mitin cikin dare a ƙulla wannan a kwance wancan? Malakum la tanasaruna, ku yi mana yau. Sai su yi shiru su sadda kai ƙasa, amsa ma ba su iya badawa, sai mala'iku su ba Allah amsa, ce bal humul yawma mustaslimu. Ya Allah, yau ka sun miƙa wuya, yau sun ga uwar bari, duk sun miƙa wuya. Kowa ya yarda cewa ba mai iya cewa a yi ko a bari sai Allah. Waɗannan ranaku da wannan bayanai da ake suna nan zuwa. Da haka kai malam, in ka ɗan karɓi na kokon safe, ka daina cewa matsalar Najeriya talakawa ne, saboda ka ɗan karɓi na kokon safe, kai ma ka san ƙarya kake. Bai yiwuwa ga mai laifi a ce gida ya lalace, wai kuma a zo ana cewa kai laifin yaran gidan nan ne, laifin yaran gidan nan ne. Ina mai gidan yake? Eh? Me yasa annabi ya kwadaitar akan kula da maraya? Domin yanzu ba shi da wanda zai mishi mai tarbiyya. Asalin kula da maraya shine ka ɗauke shi kai mishi tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haifi 'ya'ya biyu mata ya tsaya a kansu da tarbiyya da ci da sha da kula da su har suka girma har ya aurar da su, aljanna ta tabbata gare shi. Ko ba haka ba? Domin tarbiyyantar da mutum biyu ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma ba yadda za a yi a samu tarbiyya sai an samu rukuni guda huɗu kowa ya tsaya. Rukuni na farko su ne iyaye, uwa da uba sai sun tsaya haikan da gaske akan yaro. Na biyu shine malamin addini da aka bashi amana koyar da tarbiyya, ba a koyar da karatu da cara kaɗai ba, koya wa yaro tarbiyya. Na uku shine society ko environment, unguwa. Dole sai an waye gari yadda nake faɗa da ɓanna, kai ma malam haka kake yi, kai ma haka kake, ta yadda kada ɗanka ya fito ijefi ɗana, kada ɗana ya fito ijefi ɗanka. Sai mun yadda cewa mu ma gyaran muke so. Na huɗu shine gwamnati, shine ƙarshe kankat kenan. Bai yiwuwa mutumin da yake sai da ƙwaya wai kuma a ce shine hukuma ne shi a hukumar kamo 'yan ƙwaya. Mala akwai renin wayo cikin wannan. Eh? A ce wai shan giya an hana a ƙasa da shan ƙwaya, amma soja na iya sha a bariki, hada ma wurin mami market na shan ƙwaya da shan giya da burkutu. Mala wannan sakarcin banza kenan, ba gyaran ake so a yi ba. Eh? Shi ai shi in bai sha giyan nan ba, ba zai haukace ya faɗa ba. Ka ji wata ƙarya da rana tsaka.
Alkizba fi wadahin nahar. Ko da an aike ka kamo yan wiwi, sai ka je ka tadda soja ko ɗan sanda yana busa abin shi. Eh, wani ma ya gama sata kaji a unguwa a sashi police. To bai yiwuwa ko a samu al'umma gyara cikin wannan. Bai yiwuwa ko za a yi ƙarin albashi wa ɗan sanda sau 100, wallahi ba zai daina abin da yake ba. Abu ɗaya ne zai sa ya daina, shine kana'a. Don haka kar mutum ya riƙa buɗe baki yana cewa wai laifinmu ne, yana kawo inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ayan nan ana magana ne da talakawa ko ana magana ne da talakawan da shugabannin? Da wa ake magana? Gaba ɗayan mu ne. Ashe kaga takaita ayar akan talakawa, in ba ku gyaru ba a to malam ka fassara ayar daidai ba. Kuma suwa aka saukan ma ayar? Suwa aka saukan ma ayar? Farko dai manzon Allah, sai sahabbai. Saboda gyaran me? Gyaran zuciya. Duk da ga wannan ayar kuma sai Allah ya saukar da hukuncin wanda ya kaza a mai kaza, wanda ya kaza a mai kaza, wanda ya kaza a mai kaza. Saboda waccan ayar tana aiki a inda take aiki, wannan hukuncin yana aiki a inda yake aiki. Amma sai a samu wasu mutane yan bani na iya sha'aiku ne kuke da matsala. Wato wannan siyasa, idan ina da iko, farkon abin da zan rushe shine siyasa. Farkon abin da zan rushe shi ya zama ba shi shine siyasa. Saboda siyasan nan da kake gani, to la tubuqi wa la tazar. Da wuya ta ƙyale mu da mutunci, da wuya ta ƙyale mu da son juna, gaba, bala'i da take hadawa a tsakani. Malam, tsakanin wannan ƙungiyar wannan musulmi da aka yi zaɓe kwanan nan fa da ƙungiyar wancan musulmi, idan aka haɗu faɗa ake. Wannan na yawon neman jama'a, wannan na yawon neman jama'a, kowa yana so zai mulki. Shi yasa idan baka san siyasan nan ba, in ana magana ka yi shiru. Idan baka santa ba da sharrinta ga al'umma, in ana magana ka yi shiru. Siyasa ta ƙasa da ƙasa, siyasa ta iya ta ƙasa, babu alkhairi cikinta. Sai dai a nuna maka romanta, amma sharrinta baka sani ba. To dai muna da siyasa a musulunci. Fakana rajulan min tarazi Sayyidina Umar. Kenan dai Aliyu ya zama wani irin mutum ne wanda ya fito a tsarin Umar dan Khattabi, Allah ya kara masa yadda. Shine tsarin ladabtar da wa mai laifi. Shugaba ya fita da kansa ya ga abin da ake yi, don ba hujja ba ne mutum ya ce wai bai ma san abin da ake yi ba. Za ka yi wa Allah bayani. Walinastami' bi insatin li hadha al-mawqif al-adili. Kai mu saurara cikin natsuwa, mu saurari wannan matsayi na adalci wanda ani shu'ubi qala, an samu daga ashu'ubi yake cewa ko wajada Ali ibn Abi Talib dir'ahu inda rajulin nasraniyyin. Wata rana Ali dan Abi Talib ya tadda sulkensa a wajen wani mutum ba nasari. Sulke shine rigar yaƙi, ana ganewa ko? To sai ya ga wannan riga tashi a wajen wani banasari. Wato in dai kaya naka ne, akwai abin da kake gane kayanka da shi. In za a yawo da abun, akwai wata alama da za ta gwada ko ya yage wuri kaza ko ya tsinke wuri kaza, wannan abu nawa ne. Sai ko ya gane sulkensa. Fa aqbala bihi ila alqadi Shuraihun yukhasimuhu. Aliyu ya damƙo wannan mutum, maimakon ya masa hukunci sai ya girmama abin da kuke ce ma rule of law ko? Yawwa, kasan sai a buga wani turanci karkatacce. Eh, Aliyu yana da ikon ya hukunta shi, amma bai hukunta shi ba. Sai ya gwada cewa shari'a ta fi ƙarfinsa, ta fi ƙarfin kowa. Eh, to daga nan za mu ɗau darasi. Duk ƙasar da 'yan siyasa suka fi ƙarfin shari'a, to wasan kwaikwayo za a ci gaba da yi. Gara ka kalli wasan ɗan Ibro da wannan ƙasar, wasan wani ɗan drama can ɗan Ibro, to gara wasan kwaikwayon shi da wannan abin da ake a ƙasar. In dai wasu mutane sun fi ƙarfin doka. Shi ne sarkin musulmin ya damƙo shi ya kai shi wurin alƙali Shuraihu. Nan dai kowa ya san Shuraihu tunda mun ji shi a baya. Yukhasimuhu, yana shari'a da shi. Faja'a Aliyun radiyallahu anhu faqala, Aliyu ya zo gaban kotu ya.
Ya ce hadha dir'u dir'i, wannan sulke nawa ne. Ana ganewa? Wannan sulke nawa ne. Eh, walam abi, ni dai ban sayarwa kowa ba, walam ahab, kuma ban kyautar ba. Ƙila faɗuwa ya katsinta, kaga bai laƙa mai sata ba. Ka ji iya magana. Wannan sulke nawa ne, babu wanda na sayar mawa, babu wanda na kyautar mawa. To tun da na gan shi a hannunka ƙila tsinta ka yi. To ba alƙali labari inda aka samo shi ba. Faƙala Shuraihun lin nasarani, sai Shuraihu yake ce ma wannan banasari, ma ta ƙulu fi ma ya ƙulu amirul muminina. Eh, kana da magana? Ka ji abin da sarkin musulmi yake faɗa, menene bayaninka? Ya ce sulken nan na hannunka nashi ne, shi dai bai siyar ma wani ba, bai kyautar ma wani ba, ya aka ya zo hannunka? Kai kuma ba mu naka bayani. Jama'a muna ganewa? Wai waɗanda suke da wannan tsarin su ne ba su iya ba, saboda ba su da 'yan talla. Ba mu da 'yan talla tsarinmu ne wanda za su tallata tsarinmu a duniya, ba mu da su. Eh, sai dai suka. Faƙalar nasaraniyu, wannan ba nasari ya ce madir'u illa dir'i, ya ce a'a, wannan sulke ba na kowa ba ne, nawa ne, sulke na ne. Wa ma amirul mu'minina indi bi kazzab, shugaban muminai a wuri na dai ba makaryaci ba ne. Akwai da yadda aka yi, malaka ji iya magana, har ne amma iya magana. Sarkin musulmi ba makaryaci ba ne, abin da ya faɗa haka ne, gaskiya ce a wurinsa. An gane, gaskiya ce a wurinsa. Amma dai wannan sulke nawa ne, kuma ma gashi a hannuna a riƙe. Eh, faltafata Shuraihun ila Aliyin. Yanzu shari'a ta dawo hannun wa? Alƙali. Nan take Shuraihu ya juya zuwa ga Aliyu. Faƙala ya ce, ya amiral muminina, hal min bayyinatin? Shari'ar musulunci babu ɗage-ɗage. Ɗage-ɗage. Eh? Ai ta ɗaga shari'a, ai ta ɗaga shari'a. Eh. Muna magana da wani malami, na ce mishi wanda ya kashe yarinyar nan ba abin da za a yi, sai dai idan fireja ta yi yawa, kuma ma sai in turawa ne suka ce a yi hukunci. Wato in turawa suka yadda a yi hukunci kuma suka matsa, to za a yi hukunci don tsoron turawa, amma ba don tsoron Allah ba. Eh, tun daga kan gwamna har duk wanda yake da ta cewa zuwa ƙasa, wannan ba damuwarsu ba ne, ba kuma matsalarsu ba ne. Idan suna da buƙata a yi hukunci za a yi, in suna so a yi hukunci za a yi, domin al'amari a hannunsu yake. Idan ba su so ba za a yi ba. Ka duba ƙasan nan kakaf, ina ne aka taɓa kashe wanda ya ta'addanci in dai ba soja ba? Eh? Misali ya gaban kansa. Ke sa mulkin musulunci ya fi kusa da mulkin soja fiye da mulkin waɗannan 'yan mata. Ana ganewa? Ya fi kusa da mulkin soja. Yanzu yanzu ne nan fa aka ce janar na soja a kama shi, a kashe, a jefa rami, a walakanta shi. Wanda malam ko turawa da suka lalace ba za su yadda da wannan ba ko? Amma mutanen nan suna nan, an yi wani abu? Babu. Kuma ba za a yi ba, ba abin da za a yi. Iyakaci yadda rama ce za a yi na wasan kwaikwayo. An yi ko ba a yi ba? Hukunci ba sai gaban Allah. Eh? To kaga yanzu wasu ɓangarori sun ɗau darasi, a'a, ashe ko janar na soja muka kashe ba abin da za a yi. Eh? A irin wannan gaba ce wasu sai su ce gara ma arne da musulmi. Ba haka ba ne, gara musulmi da arne. Amma za ka iya cewa wancan arne da ya wuce a baya, wanda wasu gari suka kashe sojoji, ya sa aka fatattake su. Jama'a kuna fahimta? Ya fi wannan musulmin taɓukawa. Za ka iya faɗin haka, baka saba wa Allah ba, domin waƙi'i ne ai. Ya yi an gani, wannan kuma ya yi lalaci an gani, kuma kowa ana masa hukunci da abin da yi. Ana ganewa ai. Wancan An taɓa ganin ya dakatar da gwamna saboda rashin ɗaukar rayuka da mahimmanci. Wannan kuma ya zama kawai wani talasuru. Sai a ce to wancan ya fi ƙoƙari, musulmi ya fi arne, muna nan akan haka, musulmi ya fi kafiri. Amma fa inda kafiri ya yi adalci, ya yi abin da ya dace, to dole a ce kuma kafirin ya yi abin da ya dace, musulmi kuma ya kasa yin abin da ya dace. Kuma kamata ya a samu musulmi da ƙarfin zuciya na yin abin da ya dace. Na tabbatar yau wanda ya kashe yarinyar nan ya daddatsa ta, yau da za a ce gwamnan jihar nan ya ce a kashe shi, wallahi ko Amerika za ta yaƙi wannan jiha, mu za mu taya shi, za mu taya shi da addu'a. In ya kama za mu iya ba da duk abin da za mu bayar, domin abin da aka yi ba laifi ba ne. Domin yarinyar nan mutum ce kamar yadda yake mutum, kuma amana ya ci, maciyin amana ne. Sannan uwayen yarinyar nan suna jin zafin abin da aka yi, amma kaga ba abin da za a yi. Waɗanda aka kashe musu uba bayan ya ƙare samartakarsa yana bauta wa ƙasa, yana wa ƙasa wahala, a mai kisan wulakanci, kuma ba abin da aka yi. A ce wannan shugaban sojoji ne a ƙasa, a samu 'yan ta'adda su tare shi su bindige shi, ba abin da za a yi. To malam, da an bindige wani malami mai wa'azi, an ce muku wai za a yi bincike, ku kuma kun saki baki za a yi bincike. Ka je ka duba Malam Jafar, yau shekara nawa an binciko? Malam Albani an binciko? Malam Dan Mai Shiya an binciko? Malam, duk wanda aka bindige sai dai ku bi mu da addu'a, ku ce kawai Allah ya ji kanmu, ku daina wani sakin baki, wa za a binciko? Ya tabbata makaryata ne ta kowace fiska. Wai kaga mutum yana karatun addini bai muƙarna na yanayin abin nan. Tarihi amfaninsa shine ka kalli abin da aka shekaran jiya da na jiya, ka kalli yau, ka san gobe ba canja zani za ta yi ba. Wannan shari'a ka dube ta, sarkin musulmin ne gaba ɗaya ya ga dama ya ce a fulle masa kai, amma bai ce ba, ce wannan sulke nawa ne. Kaga ya gwada masa cewa shari'ar mu tana daraja, alƙalanci a gurinmu yana da ƙarfi. Ya ce a'a, ba naka ba ne. To dama albayyinatu ala madidda, wanda ya kawo magana ya kawo hujja, wal yaminu ala man ankara, rantsuwa ga wanda ya musu ake bashi rantsuwa. Shi aka tambayi sarkin musulmi, ko kana da wata bayyana, kana da dalili? Fada hika Aliyu radiyallahu anhu, Aliyu ya yi murmushi wa qala, ya ce asaba Shuraihun, alƙali kayi daidai, mali bayyinatun, gaskiya ba ni da hujja. Eh, kayi daidai, ka dace da daidai, bi ma'ana alƙalancin ka yayi. Dama abin da ake tambayar wanda ya kawo ƙara ya kawo hujja, ya kawo dalili wanda zai tabbatar da abin da yake mai yake iddiayinsa. Sai ce to a matsayinka na alƙali ka yi aikinka, ka yi aikin alƙali da ka tambaye ni in kawo hujja kuma ban da ita, kuma sarkin musulmi ba hujja. Eh, faƙala sai ce halmin shuhud, to tunda baka da hujja kana da shaidu, da kana da wani hujja da zai tabbatar da abin nan naka ne, in fili ne ka kawo takardarsa, ko ba haka ba, in mota ce ka kawo kaza, in kaza ka kawo kaza. To wannan sulke kana da wani abin da zai nuna sulkenka ne? Ba ni da hujja. Kana da wani abu, wasu mutane da za su yi maka shaida cewa sulke naka ne? Kala ya ce ma'i waladil Hasan, ƙwarai kuwa akwai ɗana Hasan ya san wannan sulke nawa ne. Kala ya ce la yashhadu laka, ko ba Hasan bai ce eh mutumin kirki amma ba zai ma shaida ba, ke tunda ɗanka ne, ɗanka ba zai maka shaida ba. Eh, ɗanka ba zai maka shaida ba. Ina jin da yawa kun saurari karatun Malam Yusuf Guruntum ko? Sunan malam kenan ko? Malam Ahmad Tijjani Yusuf. Yawwa, wato abin da nake so in kawo karatun malam nake so in ɗauko, da yake bayani akan wani kisan kai da aka yi wanda shi malam ya halarta. Wato an yi kisan kai ne, wani ya ɗauki kwalba caka ma wani, da ya caka masa kwalban nan a ƙirji ya kashe shi, kuma ya mai mummunan cakawa sai da ta bullo ta baya. A jihar su aka yi wannan. Sai malam ya ce yana so ya je ga yaron da ya rashin imani. Aka je da malam har police station, ya ɗauki izini a wajen shugaban 'yan sanda ya ga yaro, aka ba shi dama. Ya tambayi yaro, me ya maka kai mashi irin wannan kisa, me ya ma?
Sai yaron ya ce ai wannan shaidan ne ko menene, tsautsayi ne. Eh, ka san duk wanda ya shirme zai iya kawo aya ma, ko ba haka ba? Sai ce tsautsayi ne. To aka gama wannan, aka tafi kotu. Ya yi wannan kisa a gaban mutane sun fi 30, a kan layi ya kisan a gaban jama'a. Da magana ta je kotu, sai gwamnati ta ba mai kisa lauya, shi kuma uban yaron da aka kashe bai da lauya. Sannan yaron da ya kisa a mota ake kai shi kotu, shi ko uban yaro a ƙasa yake tafiya kotu, har ma ya gaji da zuwa. Sannan waɗanda aka yi kisa gabansu, lauya yana tambayansu lokacin da aka yi kisan tsakaninsu ya kai mita nawa. Jama'a kuna gane wannan? Shi malam yake ba da wannan kisar da aka yi a gabansa. Wannan yaron da lauya yake karewa, shi yaron da ire-irensa sai sun dawo sun kashe baban lauya ko ɗan uwan lauya ko ɗan lauya. Ana nan da kai wata rana. Ana ganewa ai. Don ba gina ramin mugunta ba ne? A baka kuɗin ka kashe, kana nan wata rana zai kashe babanka, ko ya kashe ɗan uwanka, ko ya kashe ɗanka. Kaga sai ka sake zuwa da shi kotu ka bashi kariya, har kana tambayan waɗanda suke wurin aka kashe ɗan uwan naka, kana cewa mita nawa ne tsakaninku? Ko? Wani ya zo ya gaya maka wai ana so a yi gyara. Me za a gyara? Gyara? Kai kaga alamun gyara? To zai dai gashi. Eh. Ya kawo shaida cewa Alhassan shine mai, shine shaidansa. Kuma mu sani shaida daban, hujja daban. Akwai hujja, akwai shaida, kowane mazauninsa daban. Faƙala, kala yake cewa, awa ma samita Umar radiyallahu anhu ko yarwi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama qawluhu, shin ya kai alƙali Shuraihu, baka taɓa jin Umar ɗan Khattabi yana ruwaitowa daga manzon Allah ba? Faɗarsa yana cewa Alhassan wal Husain sayyida shabab ahlil janna. Baka taɓa jin wannan ba? Dan aljanna kuma ake magana, shaidar dan aljanna wasa ce. Tunda dai annabi ya ce Alhassan da Husaini shugabanni ne na matasan aljanna, ai kaga kasance wasu 'yan aljanna ya tabbata cewa mutanen kirki ne, ko ba haka ba? Don haka ya za a ce ka tunkuɗe shaidarsa? Kala ya ce na yadda 'yan aljanna ne ko? La yasihu an yashhada laka, ni magana da nake a shari'a, ɗanka ba zai maka shaida ba. Ai an gane maganan. Wato a tsaya kan shari'a, alƙali ya zama yana da ƙarfi. Eh? Abinda alƙali ya so shi za a yi, saboda shi ne yake kan mai kujerar hukunci. Kuma duk lokacin da ka hau kujerar alƙalanci, ba kana wakiltar wani ba ne, kana wakiltar gaskiya ne. Kamar ga gaskiya tsaye, kai ne wakilin gaskiya. Idan gaskiya ta yi ƙasa a gwiwa, to kai ne. To sai ya gwada masa cewa ɗanka baya maka shaida. Eh. Faƙada bidir'i lin nasarani. Magana dai ta zo mai, ta zo ƙarshe. Aka yanke hukunci cewa wannan sulke na wannan ba nasare ne, ba shi kayansa ya tafi, ba ka da hujja, ba ka da shaida. Eh, sarkin musulmi fa, ba ka da hujja, ba ka da shaida. Har kullum ku kalli wancan tsarin, ku kalli musulunci. Malam, kana gwamna yana da wahala ka faɗi a kotu. Idan gwamna yana da interest akan wane, yana da buƙatar wane ya zama kaza, sai a je kotu, sai a ce gwamna ya faɗi, sai a tafa, a tafa, a tafa. Sai a je kotun gaba, a ce gwamna ya ƙara faɗuwa, a tafa, a tafa. In aka je babban kotu inda babu ɗagawa, sai a ce gwamna ya ci. Ana ganewa? Haka ake yi. Eh, wai har yanzu mutane ba su gane cewa kansu ake bugawa ba. Kuna tada jijiyar wuya. Wani ma ya aje sana'a sai je sauraron ƙarar gwamnan da aka kada da gwamnan da ya kayi, alhali tare suke shiga ɗaki su sha abin da za su sha, su raba abin da za su raba. Kai kana nan ka je kotu ka tsaya, kila ma a kira sallah ba kai sallah ba. Saboda sun mai da mutum mai, sun mai da shi gabi. Eh, wawa, haka suka mai da shi. Waɗannan, ha, subhanallah. Wato ka riƙa kallon musulunci kana auna shi da wancan. Mu me muke so a fahimta a wannan zaman? So muke a gane cewa musuluncin nan To duk yadda aka kai da yin nisa, sai an dawo mashi a zauna lafiya. Eh? Babu wani tsari a duniya da yake yi da gaske sai musulunci. Babu wani tsari da yake yi da gaske sai musulunci. Wannan shugaban da ake shari'a da shi fa, musulunci ya ba shi ƙarfin yin hukunci, kuma in ya faɗa abu ta zauna. To amma ina? To kaji, shi yasa na ce in zan ta kawo mana misalai duk kun sani, sai ma gari ya waye. Eh, abu ne za a ga ana yi sai ya baka mamaki. She yanzu ashe a jihar Zamfara ana da ƙarfin da za a iya cire mataimakin gwamna? Saboda son a cire mataimakin gwamna, kullum sai an yi mitin, ko kullum sai an yi rigima, sai da aka cire shi. Da cire shi da rashin cire shi, mu ba a ruwanmu a ciki, bai shafe mu ba. Mu abin da ya shafe mu, in dai waɗannan mutanen suna da lokacin su zauna akan wata matsala, to matsalar rayukan jama'a su ne, da rayukan jama'ansu, da cire kujeran abin nan, me yake, mataimakin gwamna. Don Allah, wane muhimmanci? To yanzu tun da kun cire mataimakin gwamna, ya ku 'yan majalisar Zamfara, cire mataimakin gwamna mu ba shine matsalan ba, mu san abin ma da ya haɗa ku ba, matsalar ku ce can ta 'yan siyasa. Don Allah ku zo ku zauna, ku zaƙulo mai laifi ko wane ne, ku cire shi domin a samu zaman lafiya. Muna muku wannan ƙalubale, ku zaƙulo, ya ku 'yan majalisar Zamfara, yadda kuka tsaya tsayin daka akan a cire wani, to ku tsaya tsayin daka a warware matsalar Zamfara. Wannan shine abin da ya dace. To amma ina? Alƙali Shuraihu ya ɗauki wannan sulke ya miƙa ma Banasare. Fa akhadhahu nasarani, Banasare ya karɓe sulken shi, wa masha khutan, ya taka ɗaya biyu, ya taka ya tafi. Thumma raja'a, sai ya juyo ya dawo. Ana ganewa? Ya riga ya yi kayi a shari'a. Aliyu ya haƙura, sulken shi ne amma ya sallama wa shari'a. Sulken shi ne amma ya sallama wa shari'a saboda bai da hujja. Ya ce amma ana fa ashhadu anna hadhihi ahkamul anbiya'i. Ce wallahi na shaida cewa wannan hukunci da aka yi, to duk inda ya fito irin hukuncin annabawa ne da na sani. Ba inda ake wannan gaskiya sai hukuncin da ya zo daga wurin Allah. Ai kaga mun ci nasara, ko ba haka ba? Ko ba mu samu sulke ba, kai shaidar da aka ba musulunci ya fi a bashi sulken. Ana ganewa? Yanzu ina mai tabbatar maka, ko wanda yake cikin demokaradiyya bai imani da ita ba cewa za ta mai adalci, shi ma bai yarda za ta mai adalci ba. Amma duk wanda ya ɗoru a musulunci ya san musulunci zai mai adalci. Ko yaro, ko babba, ko mace, ko dattijo, ga kowane irin mutum, hatta arne ƙarƙashin gwamnatin musulunci ya yarda cewa musulunci zai masa adalci. Shi da kanshi ya ce na shaida wannan hukunci ne na annabawa. Don me? Da adalci ake shiryar da mutane, ba da me ba, ba da danniya da barazana ba, da adalci. Shine abin da Sardauna ya yi. Ba musulmai ba ne amma sai ba su haƙƙinsu, ya ɗauko 'ya'yansu ya sa makaranta, ko ya buɗe makaranta, bai ciya wannan nawa ne wannan, kowa ya zo ya yi. Kuma kaga ya samu nasara, da yawa sun yi imani dalilin haka. To wannan ba nasara ya faɗa haka. Amirul mu'minin ya dafa'uni ila qadihi. Yau ga sarkin musulmi ya kai ni wurin alƙalinsa, ya qadi alaihi, kuma ya yanke hukunci ya kada shi, hukuncin alƙalin ya kada shi. To wannan ba komi ya jawo ba sai hukuncin annabawa. Don haka ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mun samu me? Karuwa. Mun samu riba, mun samu nasarar da tafi me? Tafi sulke. Ya ce addir'u wallahi dir'uka ya amirul mu'minin. Ya ce wallahi na rantse da Allah, wannan sulke wallahi naka ne. Eh, shi ma ya san nashi ne, kuma ya ce amirul mu'minin ba mai ƙarya ba ne. Shi ma alƙali, to alamu sun bayyana cewa ga mai sulke, amma mai sulken bai da hujja. Jama'a, ana ganewa? Shi yasa idan baka da hujja akan abu sai ka ƙare kai ka sha wuya. In baka iya kama barawo ba, barawo sai me? Ya ce wallahi naka ne. Ittaba'tul jaisha wa anta muntaliqun ila Siffin.
Dalilin da na same shi, na bi runduna lokacin da za ka yaƙin Siffin, fa kharajat min ba'irika al-awraq, sai wannan sulken ya faɗo daga raƙuminka. Al'aurak shine raƙumi da ke da dabbare dabbare, baki da fari, shine aurak. Ga can ƙasa ma ya bayani. Ana ganewa? Kenan naka ne ya faɗi, na yi mai na ɗauka. Kaji gaskiya. Faƙala ya ce amma idza aslamta, tunda ka musulunta, fahiya laka, na yafe maka, ɗauki je ka. Kaga shi ma bai fifita sulken ba, me ya fifita? Musuluncin ba nasara, yaɗa addini, da'awa. Na bar ma. Wa hamalahu ala faras, kai zo ka hau doki na ma mu tafi tare, ka zama dan uwana. Sarkin musulmi. Amma yanzu shugaban ƙasa ya ce shigo mota ta ne misali, wanda yake ai tsoron mutane yake ji, ko gwamnoni tsoron mutane suke ji. Gwamna ɗaya ne bai tsoron jama'a shi, shine gwamna Zulum. Ko gwamna Zulum shi kaɗai ne bai tsoron jama'arsa. Cikinsu zai zauna, a ci abinci tare, a sha abin sha tare, a yi yawo tare, a shiga a fita, har kwale-kwale, jirgin ruwa. Shi gwamna Zulum haka yake. Kun san dalili? Saboda bai kwashe motocinsu ya ba 'yan siyasa ba. Da waɗannan Corolla Corolla 'yan siyasa ya raba mawa, da mutanen gari sun jawo shi. Amma da ya siyo Toyota Corolla sai ce da kuɗin ku na sayo, ku zo ku hau a matsayin taxi. Motar da kuke hango a gidan Alhaji wane, ku zo ku hauta a matsayin taxi. An samu wanda ya haka ban da shi? Ana ganewa? Idan kai adalci za ka iya zama cikin mutanenka. Kuma ya gwada maka duk mai son ya yi adalci zai iya yi. Eh, ba za mu daina faɗi ba ko da kuna jin haushi. Gwamna Zulum bawan Allah, malam bawan Allah ne. To kaji, eh, Allah ya taimake shi, Allah ya tsare shi, Allah ya karfafe shi, masu yi masa kulle-kulle Allah ya rushe su. To kaji, muna nan muna bin shi da addu'a, kuma Allah ya sa yi don Allah, domin amfanin da zai samu in ya ci gaba da yin wannan halin don Allah a lahira ya fi abin da ya samu a duniya. To kaji, eh, kuma ko a nan duniya muna masa bushara, ba sai ya kashe kuɗin kamfen ba. Eh, mutane za su ƙara zaɓa shi, ba sai ya ba da kokobo ba. An gane ai? Mutane za su zaɓai. Ta gaskiya guda ɗaya ce, kowa ya santa. Eh, in an ce nan an yi daidai, nan an ce ba a yi daidai ba, me zai sa a ce can ba a yi daidai ba? To an yi daidan ne ko sai mu ce an yi daidai ba a yi ba? Ga inda aka yi daidai ko mun faɗi. To kaji, ya ɗora shi akan raƙumi, abin nan kan dokinsa. Wa hadha mashhadun akhar min mashahidil adli al-alawi. Wana daga cikin wato wata gaba daga cikin adalci maɗaukaki wanda ya faru a gari. Ana gane wannan ko? Kai, yana gane ya kamata a kwana, sai a tashi akan sabuwar kisa ce ga cikon ta can ƙasa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.